بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana ‘yan agaji, ina mai miƙa godiya ta da kuma jinjina ta ga shugaban wannan gari Matankari, wanda Allah ya ba ikon halarta wannan wurin domin shaida yaye 'yan alamin mu maza da mata, wato Nisa'us Sunna. Sannan muna ƙara godiya ga shugaban wannan tahiya na wannan gari, Malam Sa'adu, shugaban ƙungiya, bisa ga goyon bayan da muke samu daga gare su na ganin cewa wannan aiki ya fi yadda ya kamata. Godiya ta ta biyu ta ce Malam Sanusi Jirga da ya zo daga Sokoto domin ba wa waɗannan mutanen namu 'yan agaji training. Ba shakka wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, mutum ya baro iyali ne ya zo ya kwanaki ya ba da dama ta da fahimta ta da ayyuka ne duk ya ajike, ya zo ya koyar da mutane abin da ya shahi tallafa wannan addini na musulunci. Wala Allah ya saka da alkhairi. A 'yan agaji kusan su ne abokan tafiya wannan ƙungiya, kuma idan kuka duba za ku ga mafi yawancin su dukkanin su matasa ne. Mun san cewa akwai ainihin irin gudunmawa da matasa ke basuwa a cikin wannan tafiya ta addinin musulunci. To abin farin cikin mu a ce kuma duk mafi yawancin waɗanda aka ba training matasa ne. Wannan shi ke nuna cewa addinin musulunci yana ƙara samun ci gaba, musamman ma Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Za ka ga 'yan agaji, ina muku jan hankali, duk wanda aka ba wannan training to ya san cewa akwai ƙa'idodi, akwai hukunce-hukunce a cikin wannan tahiya, domin aiki ne mutum ya ce zai yi wa Allah ya sa kai ne. Nikan ce ainihin Bahaushe ya ce sa kai wanda ya rantsuwa. To duk abin da ka sa kanka kuma ba a tunanin cewa akwai da za ka ce ka fasa. Da duk wanda ga kai ne a cikin agaji ya riga ya shigo ne, har illa masha Allah. La'alla sai dai in wani abu ya gitto da ɓangaren ka wanda ita ainihin wata ta ƙungiya ko kuma 'yan agaji za su ce kaɗan dakata saboda wasu abubuwa. Abu na biyu shine ɓangaren Nisa'us Sunna. Ina kumanda? Assalamu alaikum.
Komanda.
Wannan shine karo na biyu da za a yaye Nisa'us Sunna a cikin wannan gari namu na Illela. An yi shi a garin Illela, kuma yanzu sai gashi muna yin shi a nan garin ainihin Kalmalau. A kamar yadda kuka sani, mata suna da gudunmawar da suke basuwa a cikin addinin musulunci, kuma duk yaƙoƙan da za a yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan hita su domin ainihin tallafawa ga ainihin mata 'yan agaji, ga mata, ga ainihin sahabbai waɗanda suka samu raunuka. Muna tarihin abin da Rufaida ta yi a cikin wannan addini, ta shiga cikin tarihin duniya na musulunci gabaki ɗaya, duniya gabaki ɗaya, cewa ita ce mace ta farko ɗan agaji a tarihin duniya gabaki ɗaya. Idan ka cire Nana Khadija wadda ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam agaji a lokacin da ya je kogon Hira ya samu abin da ya samu na wahayi. To Rufaida ita ce duk wasu yaƙuƙa da kuma wasu tallafi da ake ba 'yan agaji ko ake ba suwa a wurin yaƙi da kuma ainihin wurin raunuka da za a samu a yaƙuƙa, tana da abin da take, tana da ma waɗanda ta ba ne wanda take ma wannan. To kaga ashe Nisa'u suna da asali a cikin addinin musulunci. Kuma alhamdulillah ana ta samun ci gaba cewa mata suna ta fahimta cewa za su yi wannan aikin domin tallafawa su ma kamar da ainihin mata 'yan uwansu su gabace su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke son ja hankalin su shine su sani yanzu sun ɗaura wata ɗamara ta daban, sun hita da sauran mataye, domin yanzu duk abin da zaki yi to za a kalle ki na matsayin ƴar agaji. Ko cikin Izala in aka ce ɗan agaji to ganin ka an take totur. Da haka yadda ake kallon namiji ɗan agaji haka za a kalle ki. Da haka wani kamun kai na musamman ya same ku. Da haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye a cikin dokokin da za ku yi, domin duk abin da aka cewa gashi za a yi na asha wanda zai zubar mana wannan suna tamu ko kuma Izala mutunci, to bai kamata a ce a sa suna a cikin shi ba. Ina fata Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar da nace, ina farin ciki ƙwarai da gaske a ce wannan gari na koyo shi na ake zuwa a cikin jihar Sokoto. Ina ganin duk mu na ɗaya malago duk Sokoto, jihar Sokoto mu an na ɗaya da muka fara yi, kuma yanzu mun sake tuwa mun koma har yanzu a sautar local government da an kai mata ɗin Nisa'u Sunna ba. Da haka wannan abin farin ciki ne gare ko kuma in ce abin alfahari ne gare ni, ba alfahari irin wancan na girman kai ba, a'a, alfahari cewa mun samu ci gaba a cikin addinin musulunci. Allah ya saka mu da alheri. Wallan muna fata Allah ya Ubangiji ya saka mu da alkhairi, kuma Allah shi bai kai cikin iyalinka lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum.